لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله da wannan safiya ta Litinin 11 ga watan Al-Muharram, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 31 ga watan 8 miladiya 2020. Muna cikin wannan littafi na Shehul Islami wa Sa'adatul Anam, littafin Ruhul Adabi, wanda muke duba wannan sharhi na Maramun Nuqabi fi Tahsil Ruhul Adabi. Muna cikin wannan baiti na 82, baitin nan da Maulana Shehul Islami yake nuna mana matsayinsa dangane ga al'ummar musulunci gaba ɗaya. Shi masoyin duk al'ummar musulmi ne. Shehu radiyallahu ta'ala anhu mai mu'amala ne da duk wani musulmin duniya, ba ma iyaka musulmai ba. Shehu Islam ya ke kya mu'amala hatta da baƙaƙen arna, wasu su sun musulunta, wanda a tarihin duniya ma ba taɓa samun mutum ɗaya da ya musuluntar da mutane sama da 4,000 ba, a mafi gajartar ruwayar kenan. Amma mafi yawancin ruwayar an ce sun kai mutum 12,000, 12,000 rana ɗaya a ƙasar Ghana musulmai, a kafirai sun musulunta, sun zama musulmai. To kaga mu'amala ce. Sannan ka duba mu'amalarsa da waɗanda kiristoci ne, in ka duba irin su Kwame Nkrumah, irin su Yakubu Gowon, irin waɗannan, haka yanda ya mu'amala da halittar Allah. To kullum abin da muke jan hankalin masoya da ma waɗanda ba su san rayuwar Shehu ba, domin shi ɗan adam almar'u adu ma jahila, shi mutum yakan yi gaba da abin da bai sani ba kullum. Wani bakin labari ne ya fara riskarsa cewa ai Shehu Ibrahim mai laifi kaza da kaza da kaza da kaza, ya fara samun labarin ne daga bakin wanda yake bai san shi ba ko makiyinsa ne, shi kuma sai aka dasa masa. Saboda ita zuciyar ɗan adam wato kamar farar takarda take. Ita farar takarda rubutun da ya fara zuwa kanta da shi take aiki. Rubutun da ya fara zuwa kan takarda kowane iri ne shi take nunawa. Saboda haka zuciyar ɗan adam abin da ya fara ji galibar shi ya fi riƙewa. Da yawa idan ka fara haɗuwa da wanda ba su san Shehu Ibrahim ba, ba su zauna da waɗanda suka zauna da Shehu Ibrahim ba, ba su karanci maganganun Shehu Ibrahim da manufarsa ba, to da sun gaya ma abin da yake ba gaskiya ba, wala Allah sai ka ɗora akan mummunan zato. Allah ya kare mu. Shehu Ibrahim ya yi mu'amala da duk halittar Allah, an zauna lafiya. Ba taɓa ta da fitina da Shehu Ibrahim ba, haka ba taɓa ta da fitina da mutanen Shehu Ibrahim ba. Abin da yake nunawa lalle a zauna da musulmai lafiya, wannan shine manufar Shehu Islami. Yana da manufofi da yawa, inda zaka ji na raja'i ya rafa'uddin wa sunnatin lati tajahala ala qawamu fi kulli qaryati. Ni babban buri na daga addinin Allah da daga sunnan nan ta sayyidina Rasulullahi. Wani gurin ka ji na walum mataqasidi fihi mu an asukahum ila hadratil barr rahim ilahina. Al'ummar annabi manufata in kora su zuwa su san Allah, su sallama wa Allah. To kaga dai wannan baiti yau wajen kwana 3 zuwa 4 kenan muna tattaunawa a kansa, yanda ake ta zaƙulo hadisan manzon Allah saboda dogara Shehu radiyallahu ta'ala akan Alqur'ani da sunnar Manzon Allah. Saboda haka wannan baiti ya ce la tubghidanna musliman, kai karkaki musulmi. Musulmi an ya kawo shi munakkaran, wato kowane musulmi, duk wani mai la ilaha illallah karkaki shi. La taghdabi, karkake yin fushi. Kuma kaga hadisi ne na manzo Allah da yake ga sabon nan la taghdab, sahabin da yake cewa ausini ya rasulullahi, yi mun wasiya. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la taghdab, faraddada miraran. Wato fushi a idan haƙƙin kanka, amma idan an taɓa Allah, manzon Allah da abin da yake wanda yake wato suka doshi, suka tunkari Allah, suka tunkari manzon Allah, to kai fushi idan an taɓa su, domin nan ma fushi ne a Allah. Amma abin da aka hana ka fushi a karan kanka shine kakkai fushi illa li hatiki shari'atul muhazzin, sai dai in an keta shari'ar Allah, an keta shari'ar manzon Allah. To je dai mun ji hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda wannan mata makazumiya ce, sata ake neman Usama dan Zaid ya lallama annabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi magana mai wato shakundum, ya ce wallahi da sai da Fadima ce ta yi kaza, wallahi sai an mata kaza. Ba ta yi ba kamar yadda muka faɗa a jiya. To shine abin da shi malam a cikin sharhin yake cewa kaga wannan shine babban abun koyi. Wa qad kana lana uswatun hasanatun, hakika kyakkyawan koyi ne ya tabbata a gare mu, domin daman haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake.
Annabi sallallahu alaihi wasallama shine babban abun koyi a cikin mu. Sai ya ce idan muka yi ƙasa, mu almajiran Shehu Tijani, Shehu Tijani Abul Abbas jikan manzan Allah din, yace shi ma irin wannan ta afkuwa gare shi, wato yin fushi idan an taba Allah, fushi idan an taba manzan Allah. Mu ba a matsayin mu na masoya Shehu Ibrahim, masoya Shehu Tijani, masoya manzan Allah, ba wani mutum duk kusacinsa da zai yi shirme a cikin janibin Allah da manzan Allah mu ce muna nema masa kariya. Ba wata kariya, iyakaci wa'azi. Wanda suke da niyyar irin wannan tabarga za su daina, ba gaskiya ba ce. Kuma dama haka haka ake kullum. Saboda haka Shehu Tijani Abul Abbasi shine malam yake kawo, yake cewa kad kanat lana uswatun hasanatun fi shay'i Sayyidi Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Hakika akwai babban abun koyi a gare mu daga Shehu Ahmad Tijani, alladhi sadara minhu lil allamati darraka alfahama, wanda abin da ya afku a tarihin Shehu Tijani a dalilin wani malami, wato allama mai yawan sani, a darraka mai yawan riska, alfahama mai yawan fahimta, shine Sayyidi Abdurrahman Shinkidi. Wato tarihin shi Abdurrahman Shinkidi, irin abubuwan da wato abin da ya gani a cikin rayuwarsa, a ƙarshen rayuwarsa. Kissa ta Sheikh Abdurrahman Shinkidi mashahuriya ce a cikin littattafan ɗariƙa, kamar yadda malam yake faɗa a nan. Ya ce shi wani babban shehi ne daga malamai masana Allah, masu yin aiki dan Allah, wa min fuhulil kummali alwasilina, yana daga cikin fuhul, gwaraza cikakku, wasilina wato sadaddu. Allah tabaraka wa ta'ala ya haska masa wani girma da ɗaukaka na Shehu Ahmad Tijani. Shi Shehu Abdurrahman Shinqiti, ba Shinqiti ba, Shinqiti shi wannan Shehu Abdurrahman yake. Shine wa qad arahu Allahu ba'da malami al-azmati wal idlal fi shaykhina radiyallahu anhu. Allah ya nuna masa wasu hasake na girma da ɗaukaka na Shehu Ahmad Tijani qabala an yi atanika bi bai'atihi, tun ma kafin ya gamu da Shehu Tijani ya kafa da shi, shi Allah ya haska masa. Domin su bayan Allah na Allah ne, bayan Allah na Allah ne. Idan bawa ya kai inda ya kai, Allah sai dinga nuna masa wani abu, ko a mafarki, ko a hatifi, ko a wani abu, saboda ya sallama ya samu zaman lafiya. To shi Allah ya haska masa wani abu daga cikin haka. Wa yagtanima suhbatahu, tun ma kafin ya ganimantu da abokantakar, wato zama da Shehu Tijani. Ya faɗa a cikin littafin da ake kiransa Kashiful Hijabi, yake cewa Sayyidi Muhammad al-Hafiyan ya bani labari, wanda an ambace shi a cikin wancan littafi na Kashiful Hijabi. Allah ya tsarkake ransa, shi wannan wato shi Muhammad al-Hafiyan ɗin nan. Yake cewa ya karɓa daga, shi ma ya karɓa ne daga abokinsa wanda ya kiransa a Sayyidi As-Subai al-Mazkur, shi ma daga As-Subai ya karɓa, wanda an ambace shi a cikin wancan littafi na Kashiful Hijabi. Yanda lamari yake, annahu kana qabla akhdhihi an shay'i radiyallahu anhu. Shi Sayyidi As-Subai kafin ya karɓi ɗariƙar Shehu Tijani, yanda abin yake, almajiri ne na wancan Sheikh Abdurrahman Shinqiti. Ina fata ana jin wannan. Shi Sayyidi Subai almajiri ne na Sheikh Abdurrahman Shinqiti, yana karatu a gurinsa, yana karatu a gurin shi Sheikh Abdurrahman Shinqiti a wani masallaci a Fas. Fas sai ta Shehu Tijani. An gane yayi. Suna nan wata rana suna ci gaba da karatu, kawai sai Shehu Tijani ya shigo cikin masallacin. Masallacin da Sheikh Abdurrahman Shinqiti yake karatu, shi ko wannan babban shehi a Sayyidi Asubai almajirin Sheikh Abdurrahman ɗin. To shi Sheikh Abdurrahman shine babba kenan, mun ɗauka dalla dalla dan abokin da aka dosa. Shehu Tijani sai shigo cikin wannan masallaci a lokacin da wancan Sheikh Abdurrahman yana gabatar da karatu. Yana shigowa shine za ta yaumin an da kala Shehu radiyallahu anhu, sai ya shigo alaihim gare su, wa ma'ahu babu asabi. Shi wancan shehi mai bada karatu Shehu Abdurrahman tare da abokansa suna yana bada karatu. Shi ma Shehu Tijani da ya shigo shi da sahabbansa. Fa qama radiyallahu anhu ila sariyatin yusalli tahiyatul masjid. Sai Shehu Tijani Balaba sai ya je gefen wani ginshiƙin masallaci, ya je ginshiƙin Ginshiki daga cikin ginshiƙan wannan masallaci. Shehu Tijjani ci gaba da sallah ta tahiyyatul masjidi. Tahiyyatul masjidi dai raka'a biyu ce da ake yin an shiga masallaci a lokacin da nafila ta halatta. Falan mara a sheka, lokacin da shi Sheikh Abdurrahman Shinqiti ya ga Shehu Tijjani yana wannan nafila, sai ya dinga kallon Shehu Tijjani. Ya dinga kallon Shehu Tijjani. Yana ba su karatu kuma yana kallon Shehu Tijjani, yana ba su karatu yana kallon Shehu Tijjani. Yayin da shi wannan Shehu Abdurrahman ya ga cewa Shehu Tijjani ya yi sallama daga wannan nafila, shikenan wannan babban shehi sai ya yanke karatun gaba ɗaya, sai ya ce da almajiransa gaba ɗaya, wanda su sai di a wannan a Sheikh Asubai, sai di Asubai ɗin nan suna daga cikin gaggan almajiran wannan Shehi Abdurrahman Shinqiti. To amma ga shi Sheikh Abdurrahman Shinqiti ya ce da waɗannan almajirai nasa kaf su tashi zai su gaida Shehu Tijjani, inda daman Allah ya nuna masa hasken Shehu Tijjani. Sai ya ce umu bina na tabarrak da haza shehi, ku tashi mu je mu nemi albarka da wannan shehi. Wani shehi? Shehu Ahmad Tijjani. Wa qamu musri'ina, sai suka tashi da gaggawa suka tafi gurin Shehu Tijjani. Su da suna kudurewa a wannan zamanin, a wannan lokacin, ba wani malami da ya cika ya tumbatsa daga cikin kummal irin shi Abdurrahman Shinqiti. Amma ga shi da girmansa da darajarsa da iliminsa har ya je ya ce a je a gaida Shehu Ahmad Tijjani. Suka bi shi, ya je ya zauna a gaban Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da ladabi da nutsuwa, ya ce shehi a yi muna addu'a. To tun da malamin ka ya je gurin shehi, ya kai ma ka zama muridin Shehu Tijjani kenan. Saboda haka ya ce Shehu Tijjani a yi mana addu'a, shine wadda laba minhu du'a lahu, ya nema addu'a gare shi, wani talami zai yi da kuma sauran duk almajiransa, har sai di asubahi din kenan. Shikenan Shehu Tijjani ya gaggawar yin addu'a ɗin nan, sun masalahu an ba'adi ma kana ahammahu min al-masail. Wannan babban shehi daga cikin kummalu, Shehu Abdurrahman Shinqiti, ya tambayi Shehu Tijjani wasu masalolin da sun gagare shi amsawa. Ya buga ya buga bai san amsar su ba. Shehu Tijjani take sai amsa masa. Fa ajabahu sayyiduna Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala. Wannan malamin fiqh Sheikh Abdurrahman Shinqiti ya gama duk abin da zai na darasin sa. Shikenan sai a sai bi asubai ɗin can babban malami, amma ba a sani almajirin shi Abdurrahman ne. Sai yake cewa a'a, yo ala gafata malam, ya sayyidi, ya malam, wallahi matakhaznaka shaykhan wa qasarna an-nazara anka illa litayqunna annahu la ahada a'lamu minka. Ya ai mu zo gaban ka mun sallama ba gari da gari mu zo mun sallama ma. Ba wallahi ba mu sallama ma ba, mun takaita cewa kai ne wuka, kai ne naman mu, sai dan muna ganin a wannan zamanin mu ba irinka. Mu shi za muka ba muka sallama maka. Mu babban tunanin mu ba irinka. Shine dalilin da muka zo muka sallama ma a wannan ƙasa ta Magarib. Summa innaka kumta, kawai kuma muna gaban ka gashi kuma ka tashi ila hadha rajul saharawi. Ka tashi haka je ka sallama wannan mutumin sahara. Shehu Tijani kenan, shine saharawi, wanda ya nade kansa da kyalle na tsimma, kuma sakar wato sakar gashi, gashin ma na raƙuma masu laushi, wato gashin raƙuma mai laushi. Fa sa'alta hamma ka je ka tambaye shi an tilkal masaili, a irin waɗannan tambayoyi. Sun ma aza'anta li jawabi, kuma yanzu mun ga ka sallamawa jawabin da ya maka. Fa qala lahu, shi Abdurrahman Shinqiti yake gayawa shi sai dai Asubai, yana gaya masa aka ya ce uskut ya bana imin shiru. Kaga fushi ne da fushin Allah. Ma'ana a nan muhallin shahid, bai yadda a zuga shi a ce shi yafi kowa ba, kuma bai yadda a ce Shehu Tijjani yana kasansa ba. Ina fata bai wannan. Yace shiru kai wannan dan ƙaramin dana, ya bunayya. Fa wallahi, bi sha Abdurrahman Shinqiti kenan. Yace fa wallahi allazi la ilaha illa huwa ma alamu ala wajhi al-ardi a'lamu minhu. Ina rantse ma da girman Allah wanda ba ubangiji sai shi, ban san wani malami sama da wannan wanda muka je gaban sanna gaban yanzu ba.
Shine Shehu Tijani. Kaga wannan shaida ce babba. Yace ban san wani malami sama da Shehu Tijani ba a yanzu. Shine abin da shi Sheikh Abdulrahman Shinqiti ke gaya wannan almajiri nasa. Kuma haka ya kamata, da abin da yake gaskiya ce, kaga wani zai ma tukin tsaye ko zai ma tu ke raka kan keken bera ko ya ma tuka ma tuwon turu ya ziga ka, i sauri ka tsawatar kai ya kai ka ya baro. Kaga ai shi ya sallama kam. Yace wa hadhihi al-maqalatu kana sababu ta'alluqi qalbi sayyidi as-subai bi janibi shay. To shi wannan da ya tambaya yake cewa shi a tunaninsa da babu malami irin shi Abdurrahman Shinqiti, shine sayyidi Subai. To shi ma dalilin sa na sallama Shehu Tijani kenan. Bayan to ai ɗaki ya tashi raga ta zauna, to shi ma dalilin sallama wasa ga Shehu Ahmad Tijani kenan radiyallahu ta'ala anhu. Wannan ya kawo ta ne ɗanɗano jiran rabo. Akwai abin da yake so ya kawo na wato yin fushi idan an taɓa Allah, yin fushi idan an taɓa manzan Allah, yin fushi idan an taɓa bayin Allah. Sai ce amma abin da ya kamata mu kawo muku a yanzu, in ji shi ne sharhin nan, amma ma yuhimmuna min hayati Sheikh Abdurrahman Shinqiti, abin da ya fi damuwa mu, abin da muka fi damuwa da shi mu kawo muku daga rayuwar Sheikh Abdurrahman Shinqiti, Allah kare da gare shi, shine fa huwa ma jaa fi tarjamati, abin da ya zo a cikin tarihin rayuwarsa. Wata hikaya ta zo a cikin tarihin rayuwarsa, wasu daga cikin sashen almajiransa wanda suka yi fice a cikin ilimi da falala ya bani labari cewa anna sababa marada hadha sayyid, shi Sheikh Abdurrahman Shinqiti ya yi wata rashin lafiya wanda a cikinta ya rasu. Ina fata fahimta, a cikinta ya rasu. Dalilin rashin lafiyar kuwa, wani bawan Allah ne ya kirawo su dina a ƙasar Fas, wato kaman abincin dare. Ya shirya kaman walima za a ce kenan dan a gane. To sai wani babban mutum sai ya kirawo su. Da ya kirawo su, to cikin dare haka sai mutane suke tattaunawa akan bayan Allah na wannan zamani. Ana kai ai wane ma a gari kaza ai bawan Allah ne, ai wane ma a gari kaza bawan Allah ne. Sai aka ci gaba da tattaunawa. Kuma wannan karatu da malam yake so ya kawo mana yana ƙara nuna mana mutum ya nisanci zama cikin munkirai. An gane yayi, mutum ya nisanci zama inda za a ci naman bayan Allah, domin nahamu auliya, nahamu lahamu auliya illahi masmumun. Naman bayan Allah a summace ke, duk wanda ya ci baya gama lafiya sai dai in ya tuba. Ai mun karanta a cikin Yaqutul Farida cewa Shehu Tijani ya ce wa man sabbana wa lam yatub mata kafiran wa wailul liman qad sabba janbi wa itrati. Wanda ya zage mu kuma bai tuba ba sai ya mutu kafiri. Azaba ta tabbata ga duk wanda ya zagi ɓangare na ko dangi na. Mu wannan ba magana Shehu Tijani ba yana magana da gaban kansa ba ne, lamana ce ta kakansa. To ka kalli wannan girma na Sheikh Abdulrahman Shinqiti, wanda gaggan almajiransa ma sun zama yan Tijaniya manya a dalilin sallama su da Shehu Tijani, amma shi a ƙarshe ba ridda yayi ba, musulmi ne, mumini ne, arifi ne, kuma batijane ne. Amma dalilin rashin lafiyarsa a waccan dina da aka kirawo cikin dare kawai sai mutane ammawa suka ci gaba da tattaunawa akan malamai, suna tattaunawa akan bayin Allah. To kawai sai wasu daga ciki sai suka faɗa kan zagi Shehu Tijani, suna kushe Shehu Tijani. Shi yana gefe bai magana ba, rashin maganarsa shi zai masa illa. Haƙƙinsa a nan abu malami ce kai bai mana shiru, Shehu Tijani ya fi ƙarfin wasa. Shi yasa idan ka ga wanda yake faɗa bayan Allah, in ka isa da shi ka ce kaiwa ne tsala wannan magana, ko ka tashi ka bar gurin. Saboda haka shi bai hana su ba. Shine aka zo ya tazakaruna akhbara sulaha'il waqti, suna tattaunawa akan bayin Allah na wannan lokaci. Wa tanawala ba'dhum janiba shay, sai wasu suka faɗa kan Shehu Tijani bi shay'in min al-inkari, da wani abu na cuta.
Shine cutar aiko? Ai inkari shine babbar cuta, domin da su kafirai a zamanin manzo Allah kannan su a cikin waliyai su ne munkirai. In kace kafirai za ta baka munkirai, in kace kafiri za ta baka munkiri. Saboda haka munkirai suka fada kan wato janibi na darajar Shehu Tijani. Wa sa'adahu ba'dul hadirina, wasu daga cikin ma'adartan gurin sai suka ci gaba da tattaunawa, suka fada kan Shehu Tijani ala zalika, akan wannan cutarwa ta inkari. To kaga sharrin abokin zama kenan ko? Wa hadha sayyidu, shi ko wannan jagora da muke so mu kawo tarihin sa, shi Abdurrahman Shinqiti mustahdirin, yana gurin kuma zai iya hana su, amma falam yarid alaihim bi shay'in, shi bai hana su ba, shi ba a yi da shi ba. Ina fata fahimta. Ba a taɓa janibin Shehu Tijjani na suka da shi ba, amma yana gurin kuma bai hana su ba. Kaga nan wa'azin da ake nuna mana, muka tsinci kanmu a cikin gilsar da za a taɓa mana Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani ko wani bawan Allah na Allah. Na farko dai mu hana, in ba za mu iya hana ba, me ya kamata? Mu tashi mu bar gurin. To shi wannan bawan Allah bai hana ba. Bayan an gama tattaka Shehu Tijjani, an soke shi, an faɗa duk abin da za a faɗa. To ba sai bacci ya ɗauke shi ba. Sai ne fa kazarhu sinatun, sai wani gyangyaɗi ya ɗauke shi take, sai ga Shehu Tijjani a ruya. Yana ganin Shehu Tijjani, kamar Shehu Tijjani wato ya ainihin ya rikito kansa haka. Bacci yana ɗauke, sai kamar Shehu Tijjani ya rikito kansa daga sama. Faƙala lahu, sai Shehu Tijjani ce da shi a ruya fa, ya ce da shi, malaka lam tatakallam, me yasa ba kai magana ba? Wa ma ta sana'o hahuna, kuma wai me kake ma'ana? Ina fata na ji. Yace me yasa ba kai magana ka hana ba, kuma nan gurin zaman ka ne? To kai ma mai zama a cikin munkirai, gurin zaman ka ne? Ka tashi ka bar gurin. Wala tujalis munkiran, kar ka zauna da munkiri, yanzu na sai harba ma bala'i. Domin bala'in ya samu wanda da suka bi ka matsayi a gurin Shehu Tijjani. Da me kake ana? Sun ma haka zahu bi kuwatin, Shehu Tijjani bincike shi da ƙarfi a cikin bacci ba, sai ya sama da shi. Kawai sai wannan bawan Allah shi Abdurrahman shi sai farka. Yana farkawa sai ya ji kaman ba shi da lafiya haka. Wallahi wallahi dalilin wannan shi zai masa cutar da ya shahada a cikin rashin lafiya. Saboda an zauna an ci mutuncin Shehu Tijjani a gurin. Shi ko dama Allah ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Na fata fahimta. Wa hasa bi alamin fi zatihi min hayati fa kana zalika sababa maradihi alladhi tuwfiya fi. Shine abin da ya faɗa. Wannan mahadubir lokacin da Shehu Abdurrahman Shinqiti ya zo gargara, kana yuhaddisu bi zalika, sai yake gaya wa almajiransa da 'ya'yansa da duk waɗanda suka halarci zamaninsa, sai yake ba su wannan labari lilgairi dan waninsa. Wata nuna yana haskakawa bi sha'anin shehi da lamarin Shehu Tijani Abul Abbas. Ne nake cewa to kai mai ji na, kai mai saurare na, kai wanda kake wannan muhazara a yanzu, wa aka taba ba jinin manzo Allah ba? To ya wanda ya taba manzo Allah kuma ya kakan? Ya kakan? Ya kakan? Ma'ana ya manzo Allah? Kaga shi shine aula, ka san me zaka faɗa a janibin manzo Allah. Su bayan Allah akwai waɗanda suka kai matsayi riya wani abu suka yi na su'ul adaba a janibin manzo Allah, Allah mataki ke ɗauka kansu a zuci in sun riya. To Allah ya kare mu. Fushi idan an taɓa Allah wajibi ne. Kar ka ga mutum ko dan malami ne ko ana yi masa shaida da walittaka, in an taɓa Allah ya yi fushi ka ce wane ba shi da haƙuri. A'a, girma ne a gurin Allah. Ina abin da Shehu Ibrahim da ya gaya mana. Ana ji ayi. Kar ka ga cewar wane yana da zafi idan an taɓa Allah, yana da zafi idan an taɓa manzo Allah, haka ake so. Kar a taɓa janibin Allah da mummunan abu kai shiru, wannan ba haƙuri ba ne. Kar a taɓa janibin manzo Allah kai shiru, wai kai mai haƙuri, ba haƙuri ba ne wannan. Shine abin da Shehul Islam zai kawo mana nassoshi na Alƙur'ani. Shine yake cewa wal ghadabu lillahi la yunafi safa'a ruhiyya. Yin fushi dan Allah bai kore tsarki ba. Billahi Allah. Ya kulu Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu, Sai bara sai kawo hujja da walan ma raja'a Musa ila qaumihi ghadabana. Annabi Musa da ya tafi ganawa da Allah, bayan ya tafi ba Musa Samiri ya kirkirar da dan maraki ba, da ya dawo a yayi dawo a fushi Annabi Musa ya dawo, in ji nassin Alqur'ani. Ya zo ya kama kan ɗan uwansa da gemun ɗan uwansa yana fincikarsa, kamar yadda za mu samu a nan gaba. Lokacin mu ya riga yayi, amma dai abin da muke so mu dora, za mu dora kan duk na Allah idan an taɓa wato shari'ar Allah ya fishi, ya ji ba daɗi, ya fishi dan Allah. Duk na Allah idan an taɓa janibin sayyidina Rasulullahi da wani abu na su'ul adabi, na mummunar kalma ko mummunar ladabi, ranka ya fishi ya ɓaci, kuma kai fishi kai faɗa, inda damar hukunci mara aminkum munkaran falyughayyiru ɗin nan biyadihi aga kai, amma ba kai shiru ba kace ai ba komai, a'a, baka da imani. Allah ya kare mu. Za mu tashi akan waɗannan nasoshi na fushin da Annabi Musa yayi da aka bauta abin da ba Allah ba, amma saboda yanayin lokaci dole mu tsaya anan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Lambar wayan nan 070 36 23 27 21. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah la ilaha illa Allah, Allah la ilaha illa Allah.